Ina sai da lemu amma ina yin sane.
Kamar ya? Ka bayyana mana yaya sane yake.
Sane kamar na ɗauki kuɗi a aljihun mutum.
Ta yaya kake ɗauka?
Sa hannuna nake yi na ɗauka.
Ya ake kake ganewa mutum na da kuɗi ko kuma yana da wani kadara a jihunsa kake ɗauka?
Mazaunin Potiskum.
Me ya kawo ka Bauchi?
Bauchi sane.
A wani kasuwa za ku je ku yi sane?
Alƙalerin Bauchi.
Daga nan fa ina kuka yi?
Gombe.
Me za ku je ku yi a Gombe?
Mun je nan ma sane za mu yi.
Me sana'arka?
Sana'a na, abin da nake yi, ina ɗan yin kawo shi da har ga Allah.
Baya da aikin kawo shi kuma sai me kake yi?
Fesa ne.
Sane, shekaran ka nawa kana yin sane?
Na ga shekara 2 gaskiya.
Wayannan matasa dai sun shahara ne a yin sane. Muka kama su, a cikin jawabinsu sun bayyana mana a wanda ya kai shekara 3 yana yin aikin sane, in banda sane ba abin da yake.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi haɗin gwiwa da ƙungiyar masu sintiri ta Bijilanti sun yi nasarar cafke wasu matasa da ake tuhuma tare da zarginsu da suna aikata sane ko kuma yankar aljihu a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, SP Ahmad Muhammad Wakili ne ya bayyana wa manema labaru a hedikwatar da ke jihar Bauchi. A zantawar da ya yi da waɗannan matasa, sun bayyana cewa sun fito daga jihohi ne mabambanta daga cikin Najeriya, wanda kuma sun bayyana sana'o'in da suke yi, sai dai kuma cikin sana'ar da suke yi babu wadda ta karɓe su kuma suka fi aiwatarwa kamar ta ita sane, wadda ake nufi da yankan aljihu. A cikin wannan faifan bidiyo za ku ji yadda suke amfani da dabaru da dabaru wurin tsame aljihun mutane da abin da ke ciki, da kuma yadda suke fahimtar akwai wani abu mai amfani a cikin aljihunka. Tare da mu tashar Mai Biredi TV, ku danna mana subscribing domin samun waɗannan shirarruwa masu zafi. Tare da ni Ahmad M. Jalo, a sha kallo lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi. Biyo bayan ƙudurin kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad PSC ANIPR, na tabbatar da tsaro a jihar Bauchi, a musamman a lokacin bikin Kirsimeti na ƙarshen shekara na shekara ta 2024, a ranar Lahadi ta watan Disamba shekara ta 2024, a rundunarmu ta 'yan sanda ta Bauchi da haɗin gwiwan ƙungiyar 'yan sintiri, that is Hunters Group, Allah ya ba mu nasarar kama wasu matasa wanda za mu iya ce bakin haure ne suka shigo cikin garin Bauchi a matsayin akan cewa sun zo su yi barna. Allah ya ba mu nasarar kamo su. Wayannan matasa dai sun shahara ne a yin sane. Muka kama su, a cikin jawabinsu sun bayyana mana a wanda ya kai shekara 3 yana yin aikin sane, in banda sane ba abin da yake. To da samun wannan jawabi daga bakin mutane wanda suka kawo korafi na rundunar 'yan sanda ta Bauchi a nan headquarter na 'Yan Doka Road, rundunar mu 'yan sanda na Bauchi a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka bazama da takwarorinmu wanda muke aiki na misa Nigerian Security and Hunters Group, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umaru Shayi. Allah ya ba mu nasara muka kama mutum tara a cikinsu, kuma ga sunan sun ba da jawabinsu, sun faɗa iya abin da suka yi a cikin wannan aika-aikar.
Sunanka?
Sunana Abubakar Ali.
Shekaran ka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Bauchi ne.
Bayan Bauchi fa, ina kake da zama?
Ni ɗan Yobe State ne.
A wace ƙaramar hukuma?
Potiskum Local Government.
Wani anguwa?
Ina Kurotsi Gwanda.
Me ya sana'arka?
Sane.
Kamar ya sane? Ka bayyana mana menene ake nufi da sane.
Haka oga.
Eh?
Haka.
Eh, to haka kamar yaya?
Eh, in sa hannu in ɗauka.
To yanzu a ina aka kama ka?
Alkaleri ne jiya.
Ya aka ya kama ka?
Cikan dubu.
Kamar ya cikan dubu?
To, asiri ya tonu.
Sunanka?
Sunana Sa'idu Adamu.
Shekaran ka nawa?
Shekara na 19.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Potiskum ne.
Wani anguwa?
Kwanan Gadara.
Me sana'arka?
Sana'a na, ina sai da lemu amma ina yin sane.
Eh, kamar ya? Ka bayyana mana yaya sane yake.
Sane kamar na ɗauki kuɗi a aljihun mutum.
Ta yaya kake ɗauka?
Sa hannuna nake yi na ɗauka.
Ya ake kake ganewa mutum na da kuɗi ko kuma yana da wani kadara a jihunsa kake ɗauka?
Eh, na kalli aljihu, idan har ya taso sai na ce wannan akwai kuɗi. In na je idan har na taɓa, in na ji to da akwai kuɗin, sai in ɗauka.
Ya sunanka?
Sunana Musa Idris.
Shekaranka nawa?
Shekara na ya kai 20.
Kai mazaunin ina ne?
Mazaunin Potiskum.
Me ya kawo ka Bauchi?
Bauchi sane.
A wani kasuwa za ku je ku yi sane?
Alƙalerin Bauchi.
Daga nan fa ina kuka yi?
Gombe.
Me za ku je ku yi a Gombe?
Mun je nan ma sane za mu yi.
To karo nawa kake yin wannan sane?
Eh, ni har ga Allah dududu ban bi shekara da fara wannan abun, ban jima da fara wannan abun ba har ga Allah.
To wasu kasuwanni kake zuwa?
Eh, kawai iya in na zo ni ina zuwa kasuwanni, in na zo ni garin nan ina zuwa, in na je na Alƙalerin Bauchi wata ran ko in je Gadon Maiwa, amma a area mu na fi yin abun.
Area ku wani kasuwa da wani kasuwa kake zuwa?
Ina iya zuwa garin akwai kasuwanni, garin Alƙali, su Dawa Saka, su nan Gere, duk ina zuwa.
Wannan ba shi ba ne karo na farko da aka taɓa kama ka. A baya baya in an kama ka ya ake kake fita?
Eh, ni inda wannan so biya ka taɓa kama ni har ga Allah.
Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Muhammad Adamu.
Shekaranka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Gombe.
Me ya faru aka kawo ka nan?
Mun je Alƙaleri ne da niyan da mu sane. To su akwai yan fantas ɗinsu sun bazama, sai suka kama mu ni da abokina. Sai suka kai mu ofis ɗinsu.
Kai daga wani gari ka zo?
Daga Gombe.
Wani anguwa a Gombe?
Bolari.
Me sana'arka?
Sana'ata ta gaskiya har ga Allah aikin scrap nake yi.
Eh, bayan harkar scrap fa?
Sai na ɗan taɓa sani hakan nan.
Shekaranka nawa a cikin wannan harka na sane?
Gaskiya ya kai shekara 2.
Ya sunanka?
Husaini.
Husaini waye?
Husaini Muhammad.
Shekaranka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Mazaunin Gombe ne.
Wani anguwa a Gombe?
Bolari.
Shekaranka nawa?
25.
Me sana'arka?
Sana'a na abin da nake yi, ina ɗan yin kawo da har ga Allah.
Baya da aikin kawo shi kuma sai me kake yi?
Fesa ne.
Sane, shekaranka nawa kana yin sane?
Na ga shekara 2 gaskiya, shekara 2.
Ina da ina kake zuwa wannan sana'a taka ta sane?
Kasuwannin Gombe Gomben nan duka muna zuwa.
Ya sunanka?
Abubakar Danjuma.
Shekaranka nawa?
27.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Gombe ne.
Gombe wani anguwa?
Ina anguwan Gombe a Kumbiya.
To ga nan a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi da ke nan 'yan Doka Road. Me ya kai aka kawo ka nan?
Sane ne.
A ina?
Kasuwan Alƙaleri ne.
Me ya kai ka Alƙaleri kuma wa gayyace ka?
Sane na je yi.
To ya ake kuke gane cewa mutum na da kuɗi har ku sa hannu a jihunsa ku ɗauka?
Mun ga dai ɗan canji aljifunka za mu ɗan gane a gaban aljihu haka.
To ya ake kake ciran wannan?
Ko waya ma ban iya ɗauka ba.
Ya ake kake ciran wannan kuɗi?
Gaban bankaɗan ka zan yi in cire.
Ya ake bankaɗa cire?
Haka kawai zan zo ta gaban ka in cire in baka kula ba a cikin mutane mu.
Malam, ya sunanka?
Umar.
Sunanka waye?
Umaru.
Umaru waye?
Umar Musa.
Shekaranka nawa?
21.
Kai mazaunin ina ne?
Gombe.
Gombe wani anguwa?
Dawaki.
Me sana'arka?
Sane.
To wannan sana'a ta sane da ka shiga, shekarar ka nawa kana yi wannan sana'a?
Bai shekara 3 bane ko 2.
To wa ya sa ka cikin wannan harka ta sani?
Ni na sa kaina.
Kamar kasuwanni nawa ka je lokacin da ka fara sane zuwa yanzu?
Na je Abuja Bulla su ɗaya.
Eh, da ina kuma?
Alƙalerin Bauchi kuma yau jiyan nan zuwa na farko kenan.
A baya baya sane da kake nawa nawa kake samu?
Ina samun 10,000, 15,000, 20,000.
Wayoyi fa?
Ban taɓa samun waya ba.
Malam, ya sunanka?
Muktar Musa.
Shekaranka nawa?
19.
Me sunanka na yanka da ake kiranka? Sunanka na daba?
Bakin baki ake ce mu.
Kai mazaunin ina ne?
Ni dan Potiskum ne.
Wani anguwa?
T Junction.
Shekaran ka nawa a Potiskum?
Shekara na nawa? Inda na kai shekara 20, ai wai 20, 19 a Potiskum.
Ga kanan a hannun rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi da ke 'Yan Doka Road. Me kai aka kawo ka?
Sane.
A ina?
A Alkaleri.
Wani irin sane?
Za mu da abokin tafiya na ni muke tafiya. Ni in na je na mara jikin mutum, na taɓa aljihun shi, na ji da kuɗi, zai zo kamar ana tafiya, in an shiga go-slow zai ɗan bige shi, ni kuma zan je in zare, sai mu wuce mu bar shi. In ya rufa mu, mu ba shi abin shi, in bai rufa mu, tafi da shi.
Shekaran ka nawa a cikin wannan sana'a na sane?
Shekara na nawa? Na kai shekara 2 gaskiya ina yi.
To wani abu kake samu in kai wannan sane? Kamar nawa kake samu?
Kamar nawa? Wata ran in mun fita za mu iya fita ma mu shida. In mun je za a iya samu 150,000, 100,000. Wata ran wani a bashi 6,000, wani 7,000, in an samu da yawa har 10 haka, 15, har a zuwa 20.
Ya sunanka?
Abdulrazak Usman.
Shekaran ka nawa?
23.
Kai mazaunin ina ne?
Potiskum.
Me sana'arka?
To gaskiya har ga Allah ina dai wannan harka ta sana, amma kuma ina da ko ina tura baro.
Me ya kawo ka Bauchi?
Abin da ya kawo ni, har ga Allah mun ji Alƙaleri ne wannan harkar tamu na sani, sai kuma Allah ya sa aka kama mu.
To daga Alƙaleri kuma ina kuka yi?
Dama daga Alƙaleri mun yi ne za mu yi Gombe ne, kaga yau Monday in muka je Gallahi kenan sai mu gida.
Wani kasuwa za ku je a Gombe?
A daga Gomben dama gida za mu yi mu wuce Galda.
Kasuwar Galda za ku je ku ci?
Ne mu gida.
Wannan sana'a shekara nawa kai kana yin ta?
Lawo ga duka wannan sana'a bai wuce shekara 2.5 ne ina yin ta ba, saboda kullum ma da kona nake da baro.
To ya ake kake yin wannan sata?
Eh, kamar yadda abokina ya faɗa ma da in na zo taɓa aljihun mutum a kasuwa, in na ji da kuɗi zan iya zuwa in tsaya a gaban shi, shi ya zare ko ni na zare. Haka ne abin da muke har ga Allah.
Za mu so ka bayyana mana sunanka.
To da farko sunana Alhaji Umar Aliyu Shayi, kuma mukamina shine SSA Security, kuma Commander General Bauchi State Vigilante a Uniform Agency, kuma Commander Constabulary Bauchi State Command, kuma ACG Operation Nigerian Hunters and Forestry Security Service.
Za mu so mu ji daga gare ka wani irin haɗin kai ko kuma gudunmawa kake samu daga gurin hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu faɗa sai godiya ma Allah, wanda kowa ya ga irin guduma da aiki tarayya da collaboration da muka yi tsakanin police, civil defense, SSS. Amma gaskiya alhamdulillah babban godiya da zan yi babu kamar hukumar 'yan sandan jihar Bauchi.
So wannan nasarori da ake samu, ya zaka alakanta shi da shugabanci na rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi?
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu faɗa sai godiya ma Allah, don wannan ayyuka baya tafiya sai da shi haɗin mai girma shi CP, wato shi jami'an tsaro, ya shugaban jami'an tsaro na jihar Bauchi, CP Muhammad Awal. Gaskiya mutum ne jajirtacce, mutum ne nagartacce, wanda gaskiya a jihar Bauchi mu inda ana yi mutum ya tabbata, wallahi za mu ce tabbata a jihar Bauchi, saboda dukkan ayyuka da muke da haɗin kai da 'yan sanda da civil defense da soja da dukkan sauran SSS da dukkan wani vigilante, wani dukkan wani mai aikin jami'in tsaro wanda shi yake coordinating a ƙarƙashin jagoranci nan da ya haɗa min da 'yan sanda da civil defense da dukkan wani abun da za a tafi, kama kidnapper, sara suka, tokarin robbery, bandit, cattle rustling, wanda ba dare ba rana yana ba mu shawarwari, yana kuma samu akan hanya, kuma duk abun da muka kawo akan bi shi doka da oda, wanda kuma baya wasa in an kamo tabbas ya tsaya ya tsaye daka a je a gurfanar da su a inda ya kamata.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi wa ƙungiyoyi na sintiri na cikin jihar Bauchi domin samun nasara a yaƙi da ta'addanci?
To alhamdulillah, kira da zan kare masu jami'an tsaro da suke aiki tare da mu, kamar irin wannan haɗin kai da ake samu a kullum, a ci gaba da shi, shi yake ba da nasara. A cire bambance-bambance, wanda bambance-bambance take kawo kuma baya. To kuma ikon Allah nan Bauchi ba mu samu wannan bambance-bambance din, saboda haɗin kan da muka samu ne da sauran jami'an tsaro na kowanne, da paramilitary da non-paramilitary, da conventional security da non-conventional security, da kuma su masu unguwanni, hakimai, sarakuna, wanda duka muka samu ɗaurin gindi daga wurinsu, da kuma jama'an gari sukan ba da haɗin kai, sai sa da kafin mutum ya mana barna a Bauchi an samu labari, kuma ba a ƙasa gwiwa za mu tafi mu je mu kamo.
So muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira ga Masu anguwanni, sarakunan gargajiya, masu littattafai, masu hannu da shuni a cikin garin Bauchi, iyaye da iyayenmu mata, da su yi wa 'ya'yansu karatun ta nutsu, saboda mu a garin Bauchi a shirye muke tsaf. Duk wani matashi da aka same shi da irin wayannan laifuffuka, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu faɗaɗa bincike kuma za mu gurfana shi gaban kotu, za ta yanke mishi hukunci bisa ga daidai abin da